Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 11 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Kisna tun da ta shiga motar ta maƙala ɗan gado wato earpiece ɗinta, ta mai da kanta bayan kujera ta kwanta tare da limshe ido, bakinta na motsi kaɗan-kaɗan. Alamu bin waƙar take yi sosai, bata ji tambayar da ya mata har sau uku ba na inda za su. Shi kan bai ƙara tambaya ba, ya sauka gefen titi ya faka motar ya jingina jikin makarin kujerar ya limshe idanunsa kamar mai bacci. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Jin shiru kamar ba a tafiya ya sa Hajiya Kisna buɗe ido, sake ware manyan idanunta ta yi tana bin titin da kallo kafin ta juyo ta kalli yadda Sarakin ya baje jikin kujera. Mamaki ne ya kama ta, to me yake nufi da tsayawa da ya yi gefen titi ya wani rufe ido, ba dai bacci yake mata a mota ba ko? Tunanin hakan ya sa ta zare earpiece ɗin ta ajiye kan cinyarta, ta saka hannu ta bubbuga sitiyarin. A hankali ya buɗe idanunsa ya zuba a kanta, wanda ya sa ta janye nata da sauri daga kan fuskarsa ta koma wajenta tana zama sosai. Ta ce, ba dai bacci kake mun ba, ko me ma'anar tsayawa gefen titin da ka yi bayan na faɗa maka ina sauri ne? Tambayar ta yi ina za mu je, ya faɗa ba tare da ya wani damu ba kan tambayar da ta yi masa. Ranta fa ya soma ɓaci don ita ba ta son rainin hankali ko kaɗan. In bai san wajen da za su ba shi ne kuma ba zai tambaya ba, sai kawai ya wani tsayar da ita a titi, don fa Kisna akwai saurin fusata. Sai dai ta yi ƙoƙarin yi masa uzuri. Wannan shi ne karon farko na aikinsa tare da ita, bari ta masa uzuri. Da sauri ta ce mai, Ado Muhammad Manya Hospital za ka kai ni, ta faɗa tana mai da earpiece ɗinta, sai dai wannan karan idanunta na kan titi ne. Cikin zaman kusan wata ɗaya da ya yi a garin ya ɗan sassan wajaje, don haka tuni ya ɗau titin da zai kai su can ɗin. Sun kusa isa asibitin ta ba shi umarnin tsayawa gaban wani ƙaton shopping mall don tana son yi wa Suri siyayya. Bakin mall ɗin ya tsaya ta fita, ganin ba shi da niyyar fitowa ya sa ta ƙarasa side ɗin da yake tare da bubbuga glass ɗin window ɗin. Ɗagowa ya kalle ta da ɗan tinted glass ɗin ne a motar, ganin ita ce ya sa ya buɗe ya fito, hakan ya sa ta yi gaba tana faɗa masa. Daga yau duk sanda na fito shopping kai ma ka dinga fitowa kana biyo ni. A can ɓangaren mai gado kuwa gudu take sosai, duk da ba haka ta saba tuƙi ba, don tana son ta isa da wuri. A yanzu ba ta da burin da ya wuce ta ganta gaban Momi don su zanta. Zafin da zuciyarta take mata a lokacin ba kaɗan ba ne. Gaban wani madaidaicin gida ta tsaya tare da yin hon. Da sauri mai gadin ya buɗe mata mota don a kwanan nan ya gane ta saboda wannan shine zuwanta gidan na uku. Fakin ta yi ta fito hannunta riƙe da ledar da ta yi wa Momi shopping kamar yadda ta turo mata text ɗin abubuwan da take buƙata. Bakin madaidaicin falon ta tsaya tare da murɗa handle ɗin ta shiga. Muguwar harara wata kakkaurar babbar mace ta maka mata tana jan tsaki. Ta ce, yanzu kuma me kika zo yi nan? Ni kam na shiga uku da wannan takurar. Ita uwar taki ta kasa zaman gidan ubanki saboda baƙin hali. Ta zo nan ta tare min, ke ma kuma kin takura min da zirga-zirga kamar ne mai neman gafara. To wallahi ba zai yiwu ba. Ko ki ɗauke ƙafarki daga gidana ko na tarkata uwarki na kora ku gaba ɗaya. Zuba mata jajayen idonta mai gado ta yi cikin tsananin ɓacin rai da takaici yadda ƙanwar babar tata take musu wannan cin kashin da ta ga dama don kawai Momi na zaune a gidanta. Baki ta buɗe za ta maida mata martani, sai dai tuni Momi ta fito daga ɗakin yara inda take kwana ta rufe mata baki da hannunta kafin ta ja ta zuwa ɗakin da ta fito. Harara anti ta bi bayansu da ita tana sakin ƙananan maganganu, sai dai ko kallon ta Momi ba ta yi ba, ta shige da mai gado don in ta ce za ta tanka Yanzun nan ƙanwarta ta mai suna Hasiya za ta nemi mata tijara. Fizge bakinta mai gado ta yi bayan sun zauna a kan wata tirisita ƙwalli ɗaya da ke ɗakin, sai katifin yaran Anty Hasiya. Ido ta zubawa Momi ganin yadda cikin kwana 3 kawai ta fara yin baƙi, ga wata 'yar rama da ta yi don mugunta. Kawu ya yi mata don mugunta kawu ya faki idonta ya kwashe ATM card ɗinta, ga shi 'yan kuɗin da ke hannunta a lokacin ba su fi 5,000 ba. Nan gidan Anty Hasiya kuwa ba wani jin daɗi ake ba idan ka haɗa da gidan da ta baro. Ba AC sai fanka, ba ruwan roba sai fiye wata, ba abinci kala-kala sai ɗaya da matar gidan ta ga damar dafawa. Ga shi tun da ta zo a wannan kujerar take kwana. Dan anty ta ce ba ta da sifaya katifa, kuma ragowar na 'ya'yanta ne, sai dai ta yi maneji da kujerar. Katse mata tunani Momi ta yi ta dafa ta. Yanzu mai gado ba za ki san yadda za ki sa ubanki ya ce na dawo ba, kina fa kallon rayuwar da nake cikin gidan wannan shegiyar yarinyar. Mai gado ta ce wallahi Momi ya ƙi ko saurara ta, amma abin da nake gani kawai me zai hana ki tattara mu koma, ai ba dole sai ya san kin dawo ba ko? Zaro ido Momi ta yi ta ce, ashe kin manta tijarar ubanki, kaɗan daga aikinsa ma yana iya saki na kan hakan. Ni a ganina kawai zan kira 'yar iskar yarinyar can ba ta haƙuri a wuce wajen. Ragowar shirinmu kuwa sai mu yi ta yi ta ƙarƙashin ƙasa ko? Ta ce wallahi sake raina mu za ta yi, in ji mai gado. A dai nemo wata shawarar ba wannan ba Momi. Momi ta ce dole dai ita za a yi. Mai gado kin san fa in har ba ita ce ta ce ya dawo da ni ba, wannan uban naki da baƙin hali zai iya bari in wata 1 ko 2 a gida, ke har fiye ma da haka wallahi. Mai gado ce ta buɗe baki ta ce ai sam Daddy bai yi ba wallahi, ni ban san me ya kai ki ma auren shi ba tun farko, shi abu ba kuɗi ba, ba ilimi ba, ba kuma wani kyau ba, sai shegen tsayi kamar me, yanzu dai jini yadda ya cuce ni ya gada min tsayi kamar ba mace ba. Ta ce bari kawai, ni kaina ban san me ya ja ni ba a lokacin, kin san dai ƙaddara. Amma yadda nake da kyau da diri da ƙuruciya, ai bai kamata na ƙare a wajen shi ba. Yanzu dai ba wannan maganar ba, bari ki ga in kira waccan shaiɗaniyar dai, in so samu ne in koma gidan nan yau, don wallahi na wahala matuƙa ba kaɗan ba. Momi ta ƙare maganar tana danna lambar Kisna. Ta ci gaba da cewa ai wallahi Anty Hasiya sai ta san na san ba ta da mutunci. Banda arziki kina gidanta ita har ta isa ta yi mun ko da kallon banza ne balle ta zage ni. Da sauri Momi ta nuna wa mai gado ta yi shiru ta hanyar sa hannunta a bakin mai gado jin wayar na ringing. A cikin mall ɗin suka shiga inda Kisna ta shiga lodar kaya kamar ba da kuɗi za a biya ba. Abubuwan shopping guda huɗu ta cika, ma'aikata na binta da shi a baya, don shi kam Saraki tunda suka shigo ya nemi waje ɗaya ya tsaya. Ɓangaren kayan maza ta koma ta shiga jida kamar ba za ta daina ba har sai da ringing ɗin wayarta ya tsaida ta kafin ta ƙarasa kusa da Saraki ta miƙa masa ATM card ɗinta ta yi masa alamar ya bi ma'aikatan su je a biya, ita kuma ta tsaya amsa kiran. Har ya yi gaba ya tuna ba ta faɗa masa pin ɗin ba, don haka ya koma. Ɗaga wayar ta ta ce oh sannu fa, ashe ke ce, to ya hutu, fatan kina jin daɗi tare da zaman gidan ko? Hukuncin da ya shiga kunnen shi kenan da ya iske tana faɗa cikin salo na rainin wayo. Shiru ta yi cikin sauraron Momi kafin ta saki dariya. Ke ɗin uwata, wai momi na, momi a ƙarƙashin ƙafata, ba ki da wani matsayi wajena sama da na matar kawuna, haka sunanki a bakina da zuciyata Halima. Halima kike, ko ba haka Gyatumi ya raɗa miki ba? Ta tambaya.
Daga can ɓangaren Momi ta cika da takaici da ɓacin ran wulaƙancin Kisina, sai dai ba ta da yadda za ta yi, nema take dole ta danne komai a ranta, don haka ta ɗan saki murmushin da bai kai cikin baki ba, ta ce haka ne, sunana Halima, sai dai duk mu ajiye wannan a gefe. Dama na kira ne in baki haƙuri, don Allah ki sa kawunki ya dawo da ni. Na miki alƙawarin mai gado ba za ta kuma shiga sabgarki ba. Jinjina kai Kisina ta yi ta ce, amma na yi mamakin jin kin yi laushi cikin kwana 3, ashe dama ke ɗin kura ce da fatar damisa, damisar kwali ma mai bawa yaro tsoro. Ko ma dai meye, tun da kin bani haƙuri, ki shirya kayanki ki dawo anjima. Sai dai fa ko da wasa wani raini ya kuma shiga tsakanina da ‘yarki, To ko ke kanki tabbas zan sa a yanka miki jan kati, kin san dai mijinki a tafin hannuna yake. Sai an jima uwar mai bed. Wato tana nufin uwar mai gado da Turanci. Katse wayar ta yi ta maida kallonta kan fuskarsa don ta lura da tsayuwarsa tuntuni. Sosai ta zuba idanunta a kan kyakkyawar fuskarsa wanda tun zuwansa sai yanzu ta iya ƙarfin halin hakan. Ƙarewa fuskar kallo ta yi sosai ba tare da ta yadda idanunsa ya shiga nata ba kafin ta kawar tana mai yaba kyan shi cikin ranta. Ya ce pin, da Turanci ya yi maganar. Ɗan juyowa ta yi don sam ta manta ma ba ta faɗa masa pin ɗin ba, ta ce 1469. Juyawa ya koma wajen masu karɓar kuɗin, ita kuma ta ci gaba da tsayuwar jiransa tana kiran Lika don jin ya jikin Suri kafin ta ƙarasa. Barka da dare mamin ya Saraki. Cikin murmushinta mai kyau na dattijan ƙwarai ta amsawa ɗan nata gaisuwar da ya mata. Ta ce barkanka dai ƙanin Saraki. Dariya ce ta ƙwace wa Jamal na jin daɗin yadda yau mahaifiyar tasu ta sake har take iya barkwanci. Ta ce fatan abin mai martaba na cikin ƙoshin lafiya ko? Lafiya lau mamin mu, ya amsa mata cikin farin cikin jin ta kira shi da abin mai martaba don ya ci sunan baban Takawa ne. Na zo yi miki albishir ɗin amincewar Takawa na tafiyata, don haka insha Allah nan da kwanaki 2 nake sa ran tafiya. Ta ce na ji daɗin hakan yaro na, sai dai ina jin damuwa kan tafiyar nan taka. Na yi istihara na tsawon kwana 4 kuma alhamdulillah na ji kwanciyar hankali sosai don da alama Sarakina yana lafiya. Don haka ka bar batun nan don ina son ganin giccinka a tare da ni Jamal. Ya ce amma mami, na riga na faɗa wa Takawa zan yi tafiyan nan har ya amince min. Ba kya tunanin ya kawo wani tunanin na daban kan fasawar tawa? Mami ta ce sam ba za ka fasa tafiya ba Jamal, ka je ƙasar da ka ce masa za ka yi kwas ɗin wata 2. Bayan nan daga nan ka dawo ka yi aure don Allah, ina son ganin jikokina kafin lokacina ya yi. Da sauri ya riƙo hannunta jin tana kawo batun mutuwa don sam baya son ji ba wai don ya san dole za ta mutum ba a'a, sai dai yana fatan ta yi tsawon rayuwar da za ta ga dawowar gudan jininta mafi soyuwa a ranta cikin gidan ubansa da aka kore shi, cikin gatansa kuma cikin tunƙahonsa har ya taka matsayin da maƙiya suka ƙulla masa sharri domin shi. Insha Allah zan yi kamar yadda kika ce mamina, ki yi ta yi min addu'a Allah ya bani sa'a, kin ji alfaharina. Hannu ta ɗaura kan shi ta yi masa addu'a kamar yadda ta saba, yayin da cikin ranta ke ɗauke da kewar ɗanta da ya fi kowa kusanci da ita, ita ma ta fi kowa kusanci da shi. Addu'a ta yi masa a ranta kamar yadda ta saba, duk da ta tuno shi, duk da ma bai taɓa barin ranta ba, sai dai ta danne kawai. Sallama Jamal ya mata ya tafi domin ya fara shirye-shiryen duk abin da zai haɗa na tafiya. Ita kuma ta ci gaba da duba littattafan addu'o'in da ya shigo ya same ta tana yi. Ko da dare ta shirya tsaf don zuwa turakar Takawa kasancewar ita ke da kwanan ranar.
Cikin haɗaɗɗen falonsa da ya kasance ba mai shiga sai shi da matansa da 'ya'yansa. Ta same shi hannunsa riƙe da jarida yana dubawa. Da sallama ta shiga ta zauna kusa da shi kafin ta miƙa gaisuwa. Hannu ya ɗaga mata, kasancewar karatun ya sha kansa ita ma bata kuma ce masa komai ba. Ta shiga zuzzuba masa kayan abincin da ta ƙaraso da shi, don a falon farko ma'aikata ke ajiyewa, mai girki kuma sai ta ƙarasa da shi. Sai da ya gama karanta jaridar kafin ya ajiye juya gare ta cikin sakin fuska da walwalar da yake tsintar kansa duk lokacin da ya kasance tare da ita, ya amsa mata gaisuwar da ta yi masa ɗazu, yana mai tambayar ta ya ta wuni. Abincin ta tura gabansa bayan ta amsa shi da lafiya lau, cikin kwanciyar hankali ya soma cin abincin, yayin da Gimbiya Halimatu ta kafe shi da ido da ɗanta Saraki take hangowa a tare da shi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.